الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
وحبي لخير الخلق أحمد ثابت على أنني فيه يزيد وثابت.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
وحبي لخير الخلق أحمد ثابت على أنني فيه يزيد وثابت.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
وما الحسن إلا حسن وجه محمد يبيت يناجي ربه وهو قانت.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
وما الحسن إلا حسن وجه محمد يبيت يناجي ربه وهو قانت.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
وإني مدى الأيام شعري مديحه وفكري فيه الدهر وقتي صامت.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
وما لذ عيش دون نيل وصاله فغرسها والماهي بقلبي نابت.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
وما لذ عيش دون نيل وصاله فغرسها والماهي بقلبي نابت.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
عليه صلاة الله ثم سلامه لتقضى لنا بالحب تلك الفوائت.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب هم لي ثابت.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
وحبي لخير الخلق, soyayya ta ga Sayyidina Muhammadu Rasulullahi, shi ne fiyayyen halitta gaba ɗaya. Hubbi, soyayya ta, li khairil khalqi, ga fiyayyen halitta, domin sansa shine imani, sansa shine imani, shine Ahmada. Shi khairul khalqi ɗin nan shine Sayyidina Muhammadu mai suna Ahmadu. Fa hubbi, soyayya ta, sabitun, tabbatacciya ce gare shi, shi manzan Allah. Ala annani fihi yazidun wa sabitu, ni Yazidu da Sabitu ne a cikin ƙaunar manzan Allah. Suna ne, amma Shehu yana yin tauriya ne, ma'ana Yazidun mai ƙaruwa ne, wa sabitun, ni tabbatacce ne a cikin ƙaunar Annabi. Famal husunu, ba abin da ake kira kyau, illa husunu wajahi Muhammadin, sai kyan fuskar Annabi Muhammadu. Halin Annabi, yabitu, yana kwana, yunaji rabbahu, yana ganawa da Ubangijinsa, wa hawa kanitu, shi manzo Allah mai komawa zuwa ga Allah ne. Wa inni madal ayyami, ni dai har abada yau da gobe, shi'iri, waƙoƙina, madihuhu, yaban manzan Allah ne, wa fikiri ya fihi, tunanina yana cikin manzan Allah, addahara, matuƙar zamani, waƙati ya samitu, zamani na yayi tsit, ni ake saurare. Famalar aishun, rayuwa ba ta yi daɗi ba, Ba wata rayuwa da ta yi daɗi duna naili wisalihi, matuƙar ba a samu saduwa da manzan Allah ba. Fagarsu hawal mahi, dashen soyayyar manzan Allah. Fagarsu hawal mahi, dashen soyayyar manzan Allah. Nabitu bi kalbiya, mai tsirowa ne a cikin zuciyata, ya riga ya tsiro. Alaihi salatullahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah. Lituqda lana bil hubbi tilkal fawaitu, ba mu zo da wuri ba, ba mu zo zamaninka ba zahiran fi kai da hayatika, mu zo cikin sahabbai ba, ba mu zo cikin tabi'ai ba, to mu ma gashi mun zo a bayan baya, amma bil hubbi mun yi tawassuli da ƙaunar da muke yi, lituqdalana, ai mana ariyas, ai mana ariyas din tilkal fawaitu, waɗancan abubuwa da suka wuce ba mu samu ba, ba mu ganka fili da fili ba ya Rasulullahi, to ai mana qaba'i tilkal fawaitu. Alaihi salatullahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah, wa alin, da alayen annabi, alu baiti Rasulullahi kenan, wa sahabin, da sahabban annabi gaba ɗaya. Hubbuhum, soyayyarsu, thabitu, tabbatacciya ce liya a gare ni. Ni ba na ƙiyayya ga alayen annabi, in ji Shehu, kuma ba na ƙiyayya ga sahabban manzan Allah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana wannan Idi, Idil Fitr. Yau muna 1 ga watan Shawwal a wannan shekara ta 1446 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta daidai da 30 ga watan Maris, wata na uku kenan a miladiya, shekara ta 2025. Alhamdulillah, mune wa al'umman manzan Allah, mutanen duniya gaba ɗaya, mune musu ainihin barka da sallah. Dukkanin kunzumin musulman duniya, babu ragin ɗaka. Wa alal khasati, waɗanda suke cikin ɗa'ifa ta sufaye, wa ala akhasil khasi, a tawaga ta sufaye yan dariƙar Tijaniya, wa ala akhasil akhasil akhasi, yan faila ta Maulan Mushe Ibrahim. Da fatan an yi sallah lafiya. Muna godiya kuma wa ala akhasil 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 akhasi, ahalin wannan zawiya ta unguwar Tudun Wada wacce take cikin birnin Kano a wannan ƙaramar hukuma ta Nasarawa. Muna godiya ƙwarai da gaske, godiya daban-daban. Muna godiya ƙwarai da gaske ga 'yan uwa wanda wannan haɗin kai da ake samu, wanda Allah ya ƙaddara mu a ciki. Muna godiya ga Allah. Allah shi ya shirya haka. Ɗan adam ba shi da wata dabara, ba shi da wani tsari sai abin da Allah ya tsara. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Ba abin da za ku so ya tabbata sai abin da Allah ya so. To shekarun nan tale-tale da yawa wannan guri muna ta nuna haɗin kai, haɗin kai. Alhamdulillah, Allah yana taimakon mu akan wannan haɗin kai. Waɗannan matasa maza da mata, yara da manya, lallai wannan haɗin kai shine babban abin farin ciki, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kafirai ɓangaren su da ɓangare wato suna da haɗin kai, lallai ku yi wannan. Saboda haka wannan haɗin kai da ake samu a zawiya, Allah ya ƙara mana haɗin kai, kuma Allah ya ƙara mana arziki da kwanciyar hankali, Allah ya ƙara mana ilimi na zahiri da baɗini da na zamani. Wannan zawiya jaririya Allah, muna roƙonka da alfarmar annabinka Annabi Muhammadu, muna tawassuli da littafinka Alƙur'ani da azumin Ramadana da muka kammala, ɗaya daga cikin arkanul Islam. Muna tawassuli da sallah, muna tawassuli da zakka da hajji da ainihin duk abin da ka tsara na addini. Ya Ubangiji, mun yi tawassuli ala ra'asihim dai ko ala ra'asiha Rasulullah. Saboda haka yan uwa, mun gode. Ba tsayawa a za mu tsawaita ba, saboda daman al'ada ce ta wannan zawiya, musamman yan uwa na kurkusa, ana haɗuwa a kawo abinci kala-kala, ya zamana ana ainihin cin wannan abinci, kuma daga ƙarshe a yi wa juna addu'a, a yi wa barka da sallah. Saboda haka alhamdulillahi an samu dama an zo an ci abinci, to mun gode wa Allah. Kuma 'yan uwa da aka yi ta addu'a, lallai babu abin da ya kamace mu sai ci gaba da addu'a, saboda ayyuka na alkhairai su ɗore, mai kyau ya ƙara da wanka. Komai tsarin ka, ka fawwala Allah kuma ka yi addu'a, to Allah ya shi daɗa shiga cikin lamarinmu. ‘Yan uwa, an yi addu'o'i, an yi saukokin Ƙur'ani daban-daban, mun tattara saukoki na 'yan zawiya da aka yi na nesa da kusa. Mafi ƙarancin abin da muka samu a yanzu, ba wai iyaka su kenan ba, mun samu sauka 133 a jiya da muka yi lissafi, kuma ni kaina na san ba duka tawa ma na sa ba a ciki. Saboda haka muna godiya ga Allah, Allah ya tabbatar da mu. Shehannanmu, Allah ya ƙara musu karama, Allah ya ƙara yadda gare su, tun daga Shehu Tijjani Abul Abbas, tun daga Maulana Shehu Ibrahim, Shehu Man Tijjani, Shehu Malam Inuwa, irin gaggan waɗannan shehannai a sabiqun al-awwaluna, irin su Shehu Malam Atiku Sanka, irin su Shehu Mai Hula, irin su Shehu Man Sani Kafanga, irin su Shehu Malam Dan Goggo, irin su Shehu Malam Uwaisu, irin su Malam Rabiu Dan Tinki da sauran ire-iren su tili da na wasu jihohi da na ƙasashen duniya ma duka. Allah ya saka musu da alhairi. Muna roƙon Allah ya kamanta mu a cikin tafarkinsu. Waɗannan bayan Allah da duk ake faɗa sun yi kaza, sun yi kaza, zamanin su tsayawa suka yi da gaskiya da amana da kulawa da masoya. Farko wanda ya nuna mana ta masoya yake yi shine Annabi Muhammadu. A filin kiyama ummati ummati yake cewa, kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama al'ummarsa al'ummarsa. To duk wanda zai biyo tafarki irin wannan na manzan Allah, sai mutum ya a ga ya narke cikin al'ummarsa al'ummarsa. Mu wannan muka sha, ba mu da komai, ba mu da kowa sai Allah, sai manzan Allah. Amma muna matuƙar kishi ga masoyanmu, muna kishi gare su na kusa da nesa. Lallai mu da tsayawa akan aikin da Allah ya ajiye mu a cikin al'umma. Jama'a alhairi ce, jama'a albarka ce. Duk mutumin da ya saki masoyansa to ba shi da hankali. Duk wani abin yanzu da ga ana ta ɗage, ana ta nema sai an gano kaza, rashin riƙe mabiya ne, rashin riƙe mabiya ne da nuna musu gaskiya. Wallahi mutum ya bar mabiya, ya bar masoya, to ya shiga cikin bulumbituwa, ya shiga cikin dawurura, ya shiga cikin wato kai kawon da bata da wani amfani. Shi yasa mu yanzu hankalinmu a kwance yake. Ni dai ina gode wa Allah, wallahi hankalina a kwance yake. Inda Allah ya ajiye ni na karɓa kuma na yarda mu zauna mu cuɗu guna da manta. Wannan shine abin da muke kai, kuma ba ma kwaɗayi a gurin kowa, ba ma kwaɗayi a gurin kowa, ba ma kwaɗayi, ba wani mukami da muke hari, ba wani mukami ballantana ka ce in ka ba mu mukami za ka firgita mu don kujeran mu katte rawa. Ba wani mukami da muke nema, amma ba mu yanke duk mu'amala da kowa ba. Kamar lokacin rufe karatunmu da muka yi, muka ce 'yan siyasa ba mai doki ko mai tattabara ba ko mai kare mai alade kake yi, mutum ɗin shine mutum kawai. Waɗancan alphabet ne. Kuma wannan haɗin kan, musamman yau shekaru kamar 7 ko sama da haka sanda muka kafa gidauniya ta yada addinin Musulunci, kuma har yanzu tana nan, ita ta ɗau tafsiri da kanta. Babban abin alfaharinmu a gama tafsirin da aka sa a gidajen rediyo a ce gidauniya ce ta ɗau nauyi. Wannan wani irin nuni ne ga sauran gurare da yawa. Mu 'yan ɗariƙa Ba za ka san cewar ana ƙin ku ba sai ka fara ɗagawa sama. Harkar mu'amalar gwamnati da makamantan irin wannan, za a gane maƙiyan sufaye, maƙiyan tafiyar ku su ne muku taɗiya. In ba ku tsaya da kanku da ƙafarku ba, yawan ku na banza ne. Yawan ku na banza ne. Saboda haka dole ne mu riƙa tsayawa, mu riƙa nazzama mutane da matasa, a riƙe ilimi, a riƙe karatu, a riƙe sana'a, a riƙe mu'amala. A riƙe mu'amala. Akwai abubuwa da yawa, amma lokaci da ya riga ya yi, duk dai a cikin barka da sallah ne. Allah mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya ƙara mana haɗin kai, Allah ya ƙara mana ci gaba, Allah ya ƙara mana falaloli, duk wasu sharrori Allah ya kare mu. Farmar sayyidina Rasulullahi. Dan zawiya na nesa da kusa, da wanda suka zo da zo ba, da masoya ma wanda suke mutaba'a a duk inda suke, Allah ya haɗa mu cikin dukkan alhairi. Allah ya ƙara mana amana, Allah ya ƙara mana amana. Duk inda ɗan wannan guri zai tafi, Allah ya sa ya amfanar da halitta. Allah kada ya sa ya zama cutar da halitta yi. Tarbiyyar wannan guri, duk inda mutum ya je ya zama ya san kansa, amma ba mai rigima ba, ya zama na ka san kanka. Domin sanin kan ne ya sa tun shekaru tala-tala wasu sun fahimci mun san kanmu ne sa suke gaba, to amma gaba muke mu, kuma ba za mu yadda mutum ya raɓo mu saboda bai san wahala da muka yi shawo ba, ko mutum ya zo ya ce zai sayar da mu ya ba mu la'ada. Ƙaryanka ta ci ƙarya. Ba za ka isa, ba ka isa ka sayar da mu ka ba mu la'ada ba, ba zai ta yiwu ba. In jami'in gwamnati ko jami'in siyasa ya zo, muna da matasa daban-daban, sai mu haɗa ka da su, ku je ku tattauna. An gane ai? Ku je ku tattauna da wayayyun matasa 'yan zamani, 'yan yau, me za ka yi musu, me za ka yi musu, me za ka yi musu. Amma hakan nan ka raɓo ka ce za ka cuce mu, ba ka isa ba wallahi. Ko kai waye, ko da sunan malinta, ko da sunan shehanta, ko da sunan kaza, ka raɓo ka ce za ka juya wannan haɗin kan ka ci abinci da su, to ƙarya kake.
Gaskiya ne.
Saƙo ne ba?
Gaskiya ne.
Yauwa, saƙo ne. Kar muke kallon kowa a Kano, Allah ya yi mu. Ba wanda ya sai zo ya sayar da mu. Duk wanda yake son mu'amala da mu, zo haɗa shi da. In dai kana son mu'amala da mu, zo mu haɗa ka da 'yan zawo tili. An ko? Saƙo. Yawa. Muna da matakai da yawa, duk a lissafa muke. Muna da list mu da matanmu, yaranmu da manyanmu. Yawa, ba ni gishiri in baka manda, ita ce siyasa. Yawa, amma kawai baka ci nanin ba, nanin ta cika ba za ta yiwu ba. Yawa, Allah ya taimake mu. Wannan shine saƙon barka da sallar mu. Allah ya wata malam. Kuma da wani abin da muka dan manta ma, duk da dai a taƙaice ne, rana ta yi, Allah ya maimaita mana. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske, ba ma gaba da kowa, ba ma zagin kowa a cikin karatukan mu, ballantana a ji kunyar sawa nan gaba. Ba ma zagi, ba ma a shari'a, ba ma zagin kowa, amma in gaskiya ta za mu feɗe ta. Yawwa, ka yi mu'amala da wanda kuka yi mu'amala, taddil amanata ala mani ita manaka wala takhun man khanaka. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya maimaita mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa, al-khatimi lima sabaqa, nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. A cikin ɗaurin aure na 'yar wannan zawiya a nan ranar 19 ga watan Afril, 19 ga watan Afrilu, ran Asabar ne, daga 10:30 dai zuwa 11 za a tsaye da lokaci. Ranar 19 ga watan Afril, in ka lissafa wannan Shawwal ɗin, wala Allah zai zama ko dai 20 ne ko 21 ne, na dai ɗan wannan alayi halin. Saboda haka ran dai 19 ga watan Afril ne, kuma Asabar ce, ba Lahadi ba, kuma a nan zawiya za a yi. Allah ya kai mu, Allah ya tabbatar da alhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna, salamun alal mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya ƙara shi lafiya. Ya da kwana.
Allah ya maimaita mana. Shikenan, an tashi.
Guna da hantar nan.
Eh.
Hausar guna da hanta.
Guna da manta.
Ok, guna da manta.
Eh, a cuɗu guna da manta. Ka san guna ai?
Na san guna.
Wace iriya ce?
Wani abu ne mai kamar kabewa.
Eh, kamar kankana dai.
Kamar kankana.
Yau wato ai ƴaƴanta ana fidda mai a ciki. Eh, an gane ai.
Na'am.
Kuma da ruwan ciki ake jan rijiya na rijiya.
Eh.
Eh.
Ya kyau.
Yau yan uwa, a ci gaba da addu'a, mun gode mu. Allah ya maimaita mana kowa ya.